Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce lasta mithlana. Kuma wata ran Annabi sallallahu yakan yi azumin kwana 3 ba sahur ba buɗe baki. Sai sahabbai suka ɗauka, sai ya ce inni lastu ka hayatikum, ni fa ba irin ku ba ne, ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Kaga wannan ciyarwar da shayarwar an mata fassara da yawa. Don an ciyarwa a haƙiƙanin ciyarwa da haƙiƙanin shayarwa kuma ya baya ba da dama ya azumi. To sai aka yi mata fassara da cewa Allah yana bashi wato ambaton Allah da ganin halarar Allah wanda ke mantar da shi ci da sha kamar ya ci ya sha din. Wasu kan ce Allah yakan bashi ƙarfi da ƙarfin zuciya da ƙarin imani wanda ke sa kamar ya ci ya sha. An yi tafassara akan wannan cewa Allah yana ciyar da ni yana sha da ni, kuma gashi ina azumin kwana 3 a jere, awa 74, awa 72, azumin awa 72, kwana 3, ba ci ba sha ba sahur, kuma garau ba wani a jigace ba. Innaka lasta mithlana wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sai ya fassara abin da yake nufi da cewa kai ba kwatankwacin mu ba ne, domin kai Allah ya maka gafara abin da ya wuce da abin da ya jinkirta. Ba ku wanda ya samu wannan. Faqadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal wallahi inni la arju an akuna akhshakum lillah wa a'lamakum bima attaqi. Sai ce ina fata in zama mafi kasancewarku tsoro ga Allah, in su zama nafi kowa tsoron Allah. Khashiya haiba ne da ganin girma, amma muna fassara shi da tsoro saboda yana da kamanceceniya da wannan. Zalika liman khashiya rabbahu, min khashiyati rabbihim.